Da wani ɗan abu na duniya. Kaga dukkan mutumin da yake zuwa ya dinga taimaka kafirai wannan murna da zuwan wannan sallar tasu, bayya wucewa domin wani ɗan abu na duniya, domin tabbas ba ya san bai da rabo da wannan abin a lahira. To ɗan abin da bai taka karya karya ba, ɗan lazza ɗan ƙarama, ka zo ka shiga abin da zai dawwama maka da baƙin ciki na har abada in ka mutu ga laifin shi. To shi yasa mutumin da ba musulmi ba, kun riga kun raba hanya da kai shi. Qul huwallahu ahad, ka ce da su ya annabi Muhammad sallallahu alaihi. Malamai suke cewa sababin sabkar wannan ayar shine wasu daga cikin mushrikai suka zo suka tambayi manzon sama, ga ya mana Allah ka daga menene, ya yake? Ya Allah ya ce ka ce da su Allahu ahad, Allah guda ɗaya ne, shi kaɗai ake bautawa, ɗaya ne wanda bayyana tamka, shi kaɗai ake bauta. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allah al-ma'bud bi haqqin, wanda ake bauta da gaskiya shine as-samad, wanda ake nufata da dukkanin bukatu. Duk buƙatar da kake ta, duk matsalolin da suka bujito ma, wallahi mai dama Allah, Allah zai ɗauki alƙawarin zai biya maka. Allahu samad alladhi yaqsiduhu al-khalaiq bi hawaiji, wanda halittu gabaki ɗaya suke tunkara su. Da.